Cewa man sarrahu an yanzura ila yawm al-qiyamati ka'annahu ra'yu 'ayni, wanda yake so ya kalli alƙiyama kamar yana ganin da idanta, kamar yana ganin ta da idansa, to falyaqra idha shamsu kuwirat, ya karanta idha shamsu kuwirat, za ta masa bayanin hoton alƙiyama, da kuma idha sama'un fatarat, wannan sura ke, da kuma idha sama'un shaqqat, sura ta gaba ke. Wannan shine suna na biyu, kuma da wannan suna su suka fi shuhura, amma an samu wasu na kiranta da suratul infitar. A bayan suratul infitar, suratul idha shamsu, idha sama'un fatarat, shi kuma suratul infatarat, suratu infatarat, ko kuma suratu munfatira. Sura ce Makkiya, an saukar da ita tun farkon lokacin da'awa, sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zaune a Madina, a Makka, kafin ya hijira zuwa Madina. Ita ce sura ta 82 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da suratul Nazi'at, sannan aka saukar da ita, bayan da kuma aka saukar da suratul Inshiqaq wadda take gabana. Tana da ayoyi guda 19 a haduwar malamai masana wuraren ayoyi. Tana da kalmomi 81, tana da harfa 327. Wannan sura ita ma kamar sura da ta gabata ce, suratul Takwir, yadda tana bayani ne akan canjawar duniya gaba ɗayanta saboda tashin alkiyama, da abubuwan da za su faru, manya-manyan al'amura wanda ba taɓa samun su a doron ƙasa ba. Sannan kuma sai bayanin kuma wanda suke biyayya ga Allah da irin sakamakon da za su samu, da kuma waɗanda suka fanɗare wa Allah da kuma abin za su fuskanta a wannan rana. Da farko sura ta fara da bayanin yadda wannan juyi zai zo wa duniya, ta yadda saman nan da muke ganin ta za ta tsatsage gaba ɗaya, za ta tsatsage saboda inda mala'iku za su yi sassaukowa. Yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzila al-mala'ikatu tanzila. Sannan da kuma yadda taurari za su tarwatse, duk wannan hasken nasu za a ƙone shi, da yadda koguna kuma za su farfashe su zama kogi ɗaya, da yadda kuma dukkanin wani su cikin kaburruka za su firfito. Dukkanin wannan kuma saboda wannan rana ta alkiyama. Shine Allah ya buɗe idza sama'u fatarat wa idza al-kawakibu intatharat wa idza al-biharu fujirat wa idza al-quburu bu'thirat. Me zai faru? Alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. Sannan sura ta bayanin yadda mutum yake jayayya da mahalicinsa, yake kuma butulce wa ni'imomin da mahalicinsa ya masa. Allah yake jan hankalin cewa ɗan adam ya kamata, saboda ni'imar da Allah ya masa, ya san Allah, saboda ni'imar da Allah ya masa, ya girmama Allah, saboda ni'imar da Allah ya masa, ya bauta wa Allah, saboda ni'imar da Allah ya masa, ya guje wa abin da Allah baya so. Allah ya ce ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka ne game da Ubangijinka wanda yake mai karamci? Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka, ya halicce ka, ya daidaita ka, an gane ko, ya daidaita ka, fa'adalaka, kuma ya miƙa da kai, ka zura a guje, ka yi birki, fa'adalaka. Allah ne maka wannan. Fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Sannan sura ta bayanin kuma illa wannan musal ko illa wannan butulcewa Ubangiji, imma butulcewa mafi girma shine kafirce masa da musanta shi ma babu shi ma, da musanta shi ma babu shi ma, ko.
Ko kuma butulce masa ta hanyar kekketa dokokin shari'arsa da saba masa da kin yin abin da ya ce kai. To Allah sai faɗi illar yin haka. Shi ne illar yin haka ba ƙarama ba ce ba, domin Allah ya ce yana da wasu mala'iku, suna da wasu mala'iku wanda suke tare da bawa, duk abin da ya yi suna rubutawa. Sannan sura ta yi bayanin karkaso mutane a wannan rana zuwa masu biyayya ga Allah da kuma waɗanda suka butulce wa Allah, shine fujjar, ma'ana masu saƙo waɗanda suka aikata tsiya a duniya. Inna al-abrara lafi na'im wa inna al-fujjara lafi jahim. Sannan sura ta yi cika bayani da suranto mana girman alƙiyama da kuma yadda ya kai rai a wannan lokacin babu abin da yake ran ɗin nan, sai dai abin da kawai bawa ya